Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Litinin, 10 ga watan Jumada Sani, shekarar 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan Disamba, shekarar 2025. Hukumar bayar da lamunin karatu a Najeriya, NELFUND, ta ce mutane sama da 700,000 ne suka amfana da tallafin karatu tun bayan ƙaddamar da buɗe tsarin a shekarar 2024. Rahoton ya nuna cewa zuwa yanzu ɗalibai sama da miliyan 1.5 ne suka nemi lamunin tun da farko zuwa yanzu, wanda tuni hukumar ta tura wasu maƙudan kuɗaɗe ga makarantun da suka cancanta. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta buƙaci tsohon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya yi watsi da muƙamin jakada da shugaban ƙasa ya naɗa shi. Malam Bolaji Abdullahi, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ne ya bayyana haka, wanda ya yi zargin mutanen da aka baiwa muƙamin ana zargin su da cin hanci da rashawa da gazawa wajen gudanar da jagoranci. Tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, Chief Olisa Metuh, ya koma jam'iyyar APC a hukumance. Metuh ya ce ya koma jam'iyyar APC saboda kulawar da suke ba shi bayan da jam'iyyar PDP ta bar shi a baya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace wata amarya da ƙawayenta awanni kaɗan gabanin ɗaurin aurenta a Sokoto. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Ahmad, ya tabbatar da haka. Lamarin ya faru a ƙauyen Chacho da ke ƙaramar hukumar Wurno a jihar ranar tsakar daren ranar Asabar wayewar jiya Lahadi. Rundunar Sojin Najeriya ta kuɓutar da wasu mutane bakwai da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano. An yi garkuwar da mutane a ƙauyen 'Yankamaye cikin gari a tsakar daren Asabar wayewar jiya Lahadi, bayan da 'yan bindiga suka hallaka wata dattijuwa. Dakarun Operation Mesa ne suka kuɓutar da mutanen. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.